Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana maza da mata da masoyana baki ɗaya. Abin da ya sa na yi posting din cewa na sami accident a Nijar ba don kawai ba ne, saboda na san duk abin da ya faru da ni akan iya juya shi ya koma wani abin. Shi yasa na dora da kaina kafin mutane su fara jin cewa na yi hatsari, na mutu, na yi kaza, na yi kaza. Lafiya ta kalau, jama'ar da muka tafi da su lafiyar su kalau. Duk wani abu da ya faru a kan mota ne kawai, ita ce ta samu problem. So dukkan mu lafiyar mu kalau. Kawai na faɗa ne saboda mutane sun ga gani a hanyar mu, za su ga ana jan motar, so kada mutane su yi tunanin cewa mu ma mun samu problem a cikin motar, tunda an riga an san motar. Shi yasa na dora. Na gode da addu'a masoya, yan uwa duka, kowa ya kwantar da hankalinsa. Adam Zango yana nan kalau, yan uwan Adam Zango da suke tafiya suna nan kalau. Na gode, na gode.
Na fara. Na shiga.
Haka muke fama wallahi, duk sanda muka zo wuri Allah ya ba mu jama'a, sai ga cewa daji ne muka zo za mu sha mai, nace a sauke ni, aka yi nisa muka bar garin muka zo nan gurin, amma duk da haka masoya sai da suka biyo. Ina son masoya, ina son ku yan Nijar, a ci gaba da.
Yawwa, dogon kuka ko? Dogon waya ta ba.
Ah.
Wallahi ba ni yake nuna ba.
Okay, to kun gane ko? Wannan wani experience ne waɗanda mutum bai ganewa sai ya bar Najeriya. So idan mutum yana so ya gane cewa shi yana da masoya ko kuma lallai ya karɓa a duniya, so in ya shigo irin wannan ƙauye da birni, kowane sako ma zai iya haɗuwa da masoyansa. So ba ma raina masoyanmu ko a cikin ina suke, ko babu wuta a garin dai sun gane mu, za mu tsaya a gaisa da su, a ɗanyi hotuna da shauransu. Da haka kamar yadda nake faɗa muku kowane lokaci, a sababbin jarumai da kuma masu son shiga harkar fim, abin ba wasa ba ne, it's not easy. Dole sai ka jajirce kuma ka yi haƙuri za ka kawo wannan gurin. Idan baka yi haƙuri ba, to ba ma harkar fim ba kaɗai, ko ma ta wani ɓangare ne,